مترنما، لا لا تنقضي، أنت.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Amma ba da yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta ta mai girma babban mai ba gwamna shawara akan harkar ilimi na jihar Katsina, Dr. Muhammad Shamsuddin Abubakar, ina roƙo Allah ya sa mata albarka. Kuma kamar yadda masu magana suke cewa, utul qausa bariha, wato in kuna son ku yi abu, ku ba wanda yake wato shine ahali ga abun. Annabi na cewa daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama shine idza wusida al'amru ila ghairi ahli, idan aka danganta abu ga wanda ba ahali ba ne ba abun, sai ka ga ya ba da bambarkwai. To alhamdulillah, gashi nan dai ana ta initiative ko initiatives, ana ta kirkira abubuwa masu amfani. To da yake abin janibin ilimi ne, kuma an yi magana ilimi, ilimin nan shine rayuwa, ilimin nan shine ɗaukaka. Duk wata al'umma ta ɗaukaka a duniya tana ɗaukaka ne daidai gwargwadon ɗaukakan darajar matsayin masu iliminta. In ka ga al'umma a dakushe, to ba ta da masu ilimi da yawa. In ka ga al'umma a ɗaukake, kowane lokaci ana tahowa da su abubuwa sabbi, abubuwa masu amfani, to tana da masu ilimi da yawa. In wancan ya riƙa can, sai wannan ya riƙa nan. Wannan shiri na wannan makaranta, wato na shirin makaranta online wanda take da suna AIA, wato African Islamic Academy, wannan ƙoƙari ne sosai. Kuma mutum in yana so ya ba al'umma shi gudunmuwa a duniya, ba wata gudunmuwa da zai mata wanda ya fi ilimi. Ilimin nan, yan uwa masu albarka, sifa ce da Allah ya ba kanshi. Allah ya ba kanshi suna daga cikin sunaye masu alaƙa da ilimi, ana ce masa subhanahu wa ta'ala al'alim. Kuma ya ba kanshi sifa ta mai karantarwa, cewa allama Adam al'asma'a kullaha, ya karantar da Adamu sunaye. Karantarwa sifa ce ta Allah. Al'ilmu kalmomi ne guda uku, wato ainun, lamun, mimun. Da zaran ya samu, to kuma sai a juya kalmomin, sai a mai da su amal, wato ainun, mimun din sai a dawo da shi tsakiya, lamun din ya tafi ƙarshe ya zama aiki. To da zaran an haɗa ilimi da aiki, komai ya samu. Abin da nake son ambata mana, yan uwa, a mai da hankali akan harkar ilimi. Duk inda aka ji ƙofar ta ko aka ga ƙofar ta, a kwankwasa, domin nasara a nan take. Ku sani, yan uwa masu albarka, wato yadda ya kamata a ce mu ba da lokaci ko mu ba da dukiya ko mu taimaka ma sha'anin ilimi ya ci gaba, wato abu ne wanda yake lazim ga mai ikon yin shi, saboda sadaka ce jariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani hadisi: idza mata al-insanu in qata amaluhu illa min thalathin. In dan adam ya mutu, komai nasa ya yanke, sai abu uku kawai ya rage. Sai fara da ilmun yuntafa'u bihi, ilimi da aka yi amfani da shi. Kenan masu kuɗin mu, masu halin mu, da duk wanda ke da zarafi ya taimaka cikin irin wannan, to kira ne na musamman cewa mutane su zo su dafa ga abin nan ta fuskar da duk ake buƙata su dafa don a ga abin ya yiwu. Kuma jariya za ta ci gaba da gudana ga mutum da ya saka lokacin shi, wato fahimtar shi, kwarewar shi, dukiyar shi, da duk abu da ke da shi ya saka ya ga abin ya ci gaba. Ba shakka wannan daraja ce, ɗaukaka ne, girma ne. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, a wani hadisi na shi ya ce, wato ga wasiya gare mu, mu al'umma manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, mu sa shi a cikin azkar namu cewa kullum in muka yi sallah asubahi mu roƙi Allah, wato Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Annabi ce mutum ya yi sallah asuba yayi wannan addu'ar, in ya yi sallar magariba yayi wannan addu'ar.
Wato farko ya roƙi Allah ilimi mai amfani, ya roƙi Allah arziki na halal mai yalwa, ya roƙi Allah aiki karɓaɓɓe. Nan da Annabi ya ce ilimi, bai ma specifying ba cewa ilimi na addini ko na rayuwa. Nan ilimi ake magana mai amfani. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba al'ummar mu ilimi mai amfani, ya yalwata ƙasar mu da ilimi mai amfani. Wannan abun zai raya ƙasar. Duk in ka ji yaƙe-yaƙe sun yawaita, fitintunu sun yawaita, talauci ya yi katutu, duk inda ka samu al'umma cikin haka, ilimi ne ya karanci a cikinta. Ilimin nafi'un da ake magana, ilimi amfani. Yanzu wannan kayayyaki da ake amfani da su na haɗa saututtukan nan da abin nan mukabbiratu saut da abubuwa na ɗauke-ɗauken bidiyoyin nan da saututtukan nan, in musulmi ya yi shi, ilimi ne. Ya zauna ya yi nazari, ya haɗa wannan da wannan, ya juya wannan da wannan, har abin ya samu, yana sauƙaƙa ma al'umma hanyoyin da za a yaɗa ilimi, ya samu lada, ya samu lada. In kai lauya ne, taho ka taimaka ma al'umma ka da lauyanci, ka samu lada, iliminka kuma ya shige cikin ilimi mai amfani. In kai accountant ne, ka zo ka taimaka wa mutane cikin wannan ƙwarewan. Duk abin da ka karanta, ka nufi Allah da shi, ka kuma nufi cewa za ka taimaki musulmi da musulunci da wannan abin, sai abin ya shige cikin zumra na ilimi mai amfani. Ko da dai mun ɗaukanta, duk sanda ake magana ilimi sai mu tafi a Alkur'ani, sai mu tafi a hadisi, sai mu tafi a fiqihu, sai mu tafi a sauran fannona na ilimi. Abu ne mai kyau. To amma kuma kada mu bar ɗaya ɓangaren wanda yake shi ma rayuwa ba ta inganta sai da shi. Nan ya zama mun isu, muna iya tsaya ma kanmu akan addinin mu, amma kuma akan rayuwar mu ta duniya muna jingina ga wata al'umma, yadda ba mu iya rayuwa sai da abu kuma sai da ta yi da mu ita wannan al'ummar. Don haka a samu matasa, a samu mutane wanda ba su da lokacin da za su iya zuwa makaranta, a samu malamai kuma su ma su yi sacrificing time. Allah ya saka alkhairi. Na je da aka yi da dama daga cikin malamai da suka ba niyoyinsu su taimaka abin ya yiwu. A samu a mai da kai wannan kamar system ne ko tsari na irin na diploma online, wanda in aka yi mutum ya kammala za a ba shi har certificate na diploma akan wannan program din. Abu ne mai kyau. Kuma karka ce ina da PhD ba zan yi diploma ba, karka ce ina da PhD ba zan yi certificate ba, karka ce ina da PhD ba zan yi wani abu na digiri wanda na gan shi ba. Wannan ƙarin qualification ne, kuma wannan ƙarin qualification ƙarin ɗaukaka ne cikin abin da kake yi. Yanzu haka a ce yau wani kawo CV, wani ya kawo CV nashi da waɗansu 'yan wato filaye da ya ƙware akan su 'yan kaɗan kaɗan, wani ya kawo CV da ɓangarora birdik, sai ka iske wancan mai CV da ɓangarora birdik ya fi wancan mai ɗan kaɗan iya fidda kitse daga wuta. Don haka abu ne mai kyau, 'yan uwa masu albarka, ya same mu, yana da kyau mu zo mai da hankali. Kuma ina kira ga shi wannan tsarin, duk da an sa shi ne lallai mai laifin magana addini, to su shigo da wasu abubuwa kuma na rayuwa, su shigo da wasu abubuwa na zamani, su shigo da wasu abubuwa za su mai da kuma wato mutanen masu addini su ne kuma za ka gani wato suna da ido a cikin wasu abubuwa kuma na rayuwa, wanda in za su yi abin sai su yi shi zakyau,